أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatun Sunan Tirmidhi, za a tashi babi na 26 a Kitabul Hududi an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina zaton zai zama watakila ya zama karatun ƙarshe a wannan kitab ɗin, watakila ya danganta da yanayin abin da lokaci ya ba da. A jiya lokacin da ake cikin gabatar da karatu, mun samu babban rashi a wannan makaranta, kamar yadda ‘yan uwa da yawa sun sani, wasu ma da su aka yi jana'iza. Ɗan uwa Imam Sheikh Sulaimani Ibbi, wanda sananne ne a wannan makaranta, kuma sananne ne cikin makusantan Maulana na kusa-kusa, kuma kana iya cewa ma yana cikin as-sabiqun ɗin Maulana daga zuwan shi Abuja. Su ne farkon jama'ar shi, wanda kuma alhamdulillah har ajiya da Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa, komai ana yi tare. Komai ana yi tare. Imam Suleiman Ibbi dai sananne ne, kowa ya san shi a nan, tare muke komi da komi na harkan da'awa, harkan karantarwa, harkar tafiye-tafiye. In fact ma ranar Alhamis da ta gabata tare muka dawo da shi daga Zaria a wajen Maulidi da aka gabatar ranar Laraba a Zaria, tare muka dawo da ni da shi da Alhaji Suleiman Khamis da Malam Khalil gashi da waye ɗayan, Sheikh Idris, Dr. Idris Usman Hadeja. Kuma shi ya kai ni har gida ranar Alhamis din da ta gabata kenan, har 10n dare, har bayan 10 yana gidana shi da Malam Nasir. To ashe haɗuwar ƙarshe ne. To jiya da safe muna nan wurin karatu, ‘yan uwa suna ta kira na haka, to ban dai samu na ɗaga ba saboda ana karatu, amma tun lokacin na fahimci cewa watakila akwai wani abu na damuwa da ake so a sanar. To na gama na kirawo cikin wanda suke ta kira, na kira Alhaji Rajab Na'ibi, sai ya ce min ai ga abin da ya faru. Malam Suleiman Ibbi ya je wurin Maulidi jiya da safe kamar yanzu kenan. A wurin Maulidin bayan ya gama jawabi ya zauna ya samu attack, ya faɗi, daga nan dai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Kuma immediately na sanar da Maulana bayan tashi karatu muka je, aka mai sutura, aka yi duk abubuwan da ya kamata na tajhizinsa, muka zo da shi masallacin Ɗantata, aka yi sallah, aka kuma yi mai janaza a ajiye da yamman kenan, kafin sallar magriba. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa, Allah ya masa gafara, Allah ya masa rahama, Allah ya sada shi da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Na san duk an san shi, ma'aikaci ne a civil defense. Da lokacin yana nan Abuja headquarter, shine ma deputy imam na civil defense ɗinsu na headquarter. To daga baya ya samu canjin wurin aiki zuwa Mina. To bayan ya samu canjin wurin aikin kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya samu irin ɗaga kafa ɗin nan da ake wa masu aiki, ya zama mutum yana aikin amma ba sai ya riƙa halartar wurin aikin ko da yaushe da yaushe ba, sai ya zama duk wata zai je sau ɗaya ya rifotin ya dawo. To kuma ya samu hakan ne saboda kasancewar hidimomin da yake da su na addini, kullum rayuwarsa cikin hidimar addini take. Na yi karatu tare da shi a Maroko, ajinmu ɗaya, shi ne ma shugaban ajinmu gaba ɗaya, shi ne abin da suke ce ma ra'isul fasl, shi ne monitor a ajinmu. Ba wanda zai ce maka ya taɓa ganin fushinsa. Fushi dai wanda zaka fusata mutum har ya wani infiali, ya wani abu na ɓata, na damuwa, na wuce wuri, ba wanda zai ce maka ya taɓa ganin Malam Suleiman Ibbi yayi. Idan mutum ya rasu, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na uzkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihim, to zaka ga da yawa akan ta yaban mutum har ma a riƙa ƙarawa ko a riƙa mubalaga cikin cewa a mutumin kirki kaza kaza. To ko da wasu ana ƙarawa a mubalaga, Malam Suleiman Ibbi in ka ce mutumin kirki ne, mutum ne nagari salihi, ba kai mubalaga ba, daidai ka faɗa. Saboda duk wanda ya san shi abin da zai gaya maka da shi shine Ɗabi'u kyawawa masu kyau, kyawawan ɗabi'u masu kyau. Ya rayu cikin hidimar addini kuma ya rasu cikin hidimar addini, balma wajen hidimar addinin Allah ya karɓi rayuwarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa yana cewa ya mutul mar'u ala ma asha alaihi wa yub'athu ala ma mata alaihi. Mutum yana rasuwa ne, yana mutuwa ne akan abin da ya rayu akai. Duk abin da mutum ya rayu akai, to akai mutuwa take samun sa. Kuma ana tashin mutum ranar tashin alkiyama, wai bu'athu ala ma mata alaihi, ana tashin mutum ne akan abin da ya rasu akai. To lallai mu mun shaida, alhamdulillah, dan uwa Sheikh Sulaiman Ibi ya rayu cikin baki ɗayan rayuwarsa cikin hidimar addini, wanda kuma bai bari aikin gwamnati ya hana shi hidimar addini ba, duk da kuma bai bari hidimar addinin ta hana shi aiki na yadda zai riƙe ma'ishar rayuwarsa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahama. Muna ta'aziyya ga duka 'yan makaranta, muna ta'aziyya ga Maulana, muna ta'aziyya ga family ɗinsa da sauran 'yan uwansa gaba ɗaya a duk inda suke, tsakanin Ibbi can garin su Taraba, da wanda suke Mina, da wanda suke nan Abuja, duka muna ta'aziyya da yawun Maulana. Allah ya sa gaba ɗaya mu cika da imani. Allah ya sa mu cika da imani. Yanzu haka dalilin da ya sa Maulana ya ce ba zai samu gabatar da karatu saboda yana so ya sake leƙawa gidan ya dawo zuwa azahar. Ni kuma insha Allah ya ce a yi mun yi karatu, in ne karatu ni ma aka yi sallah azahar tare da wasu ƴan uwa, za mu sake leƙa mu dawo, wanda kuma shi Maulana zai zauna a nan saboda masu zuwa ta'aziyya da sauransu, zai zauna a nan gida. Saboda haka daga azahar abin da ya gaba insha Allah za a same shi a nan gida a National Mosque. Allah ya ji kan Sheikh Sulaiman. Allah ya sa mutuwa ta zama hutu ce tare da shi. Mun cikawan mu ta zo, mu ma duka Allah ya sa mu cika da imani. Bijahil muqaffa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya bashi alal illiyina bi tiwari sayyidil mursalina sallallahu alaihi wa sallam. Za mu tashi babi na 26, babu ma ja a fiman shahara salaha. Babi da zai yi magana cikin wato mutumin da ya ɗaga makami ga ɗan uwan shi musulmi, ko ka ce mutumin da ya yaƙi ɗan uwan shi musulmi, ko ya yi umarni da yaƙar ɗan uwan shi musulmi. Man shahara salaha ko man salla saifa a wani riwaya, ko manzo Allah sallallahu ya cewa man salla alaina saifa, duk wanda ya ɗaga mana takwabi. حدثنا أبو كريب وأبو السائب سلم بن جنادة قال حدثنا أبو أسامة عن بريد بن عبد الله عن أبي بردة عن جده أبي بردة عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال من حمل علينا السلاح فليس منا. Wannan hadisin da isnadin shi Imam Tirmidhi ya ce ya ji daga Abu Kuraib da Abu Sa'ib ibn Junada kenan, Salmu ibn Junada, dukkan su kuma sun karɓa daga Abu Usama, shi kuma daga Buraid ibn Abdullahi daga Abi Burda, shi kuma ya karbo daga kakansa Abi Burda, wato Buraid ibn Abdullahi ibn Abi Burda daga kakansa Abi Burda din, shi kuma ya karɓa daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man hamala alaina silaha falaysa minna. Dukkan wanda hamala ya daga alaina akan mu as-silaha, ya daga makami, dukkan wanda ya daga makami akan mu, wato jama'atul muslimina kenan ko, dukkan wanda ya daga makami cikin jama'ar musulmi dan yaƙar ɗan uwan shi musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan falaisa minna, baya daga cikin mu, ma'ana baya daga cikin tawagar mu, baya daga cikin jama'ar mu wanda za mu yi alfahari da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da al'umma shi kamar yadda aka sani da yawan su, da yawan wato yawan al'umma din, da kuma kasancewan su mutane na gari ranar tashin alkiyama. To annabi sallallahu alaihi wasallam duk inda abin da kaji ya ce man fa'ala kaza fa laysa minna, to ba yana nufin ba musulmi ba ne wannan mutumin kai tsaye. A'a, abin da ake nufi wannan mutumin baya cikin na kusa wanda annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari da su ranar tashin alkiyama. Saboda haka dai ko wannan abin bai fitar da shi daga da'irar musulunci ba, to ya nisantar da shi daga kusanci da annabi, ya nisantar da shi daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Man hamala alaina silaha, dukkan wanda ya ɗauki makami a kanmu, wato ya ɗau makami a kan musulmi, falaisa minna, manzo Allah sai ya ce to wannan baya cikin mu. Sannan Kaga kai tsaye wannan hadisin ya mana nuni a bisa haramcin yaƙar musulmi. Kuma shi yaƙar musulmi ba sai ka ɗau makami ka yaƙi musulmi shine ka yaƙi musulmi ba. Idan ka kafirta ɗan uwanka musulmi mai la ilaha illallah, to ka yaƙe shi kenan. Daidai yake da ka yaƙe shi. Duk wanda ka kafirtar da sunan cewa wane kafiri ne ko wane ɗan bid'a ne, to daidai yake da ka yaƙe shi. Shi yasa wato abin da zai biyo bayan wane kafiri ne ko wane mushriki ne, abin da zai biyo baya immediately shine wanda zai zo na baya ya ɗaga makami. Ya ɗaga makami ya ce, a to tunda wanan nan kafiri ne, ko wanan nan mushriki ne, ko wanan nan ɗan bid'a ne, ai ba abin da ya fi dacewa kamar a yaƙe shi. Saboda haka to wanda zai zo shi kuma zai ɗora akan abin da wannan ya faɗa, to shine shi kuma zai ɗaga makami. Shi yasa illar takfir, kamar yadda Maulana ji ya yi doguwar magana akan takfir, illar takfir shine illar da take kaiwa shine zuwa zubar da jini. Ba wai wannan abin da wasu ke faɗa da baki ba iya matsalar kenan cikin al'umman musulmi, wani ya ce ma wani kafiri, wani ya ce ma wani mushriki, wani ya ce ma wani ɗan bid'a ba. A'a, illar da za ta biyo bayan wannan shine wani generation za su zo bayan wannan generation ɗin, jil za su zo bayan wa'annan, sai to ai malaman mu suwa ne sun ce suwa na kafirai ne, saboda haka tsakaninmu da su yaƙi ne. Wannan shine ya haifar da yaƙe-yaƙen ƙungiyoyi masu tsaurin tsaurara, me ake cewa? Masu tsaurin menene? Aƙida ko? Masu tsaurara aƙida suna wuce wuri a cikin addini. Ai ba wai rana ɗaya ba ne kawai aka samu waɗannan ƙungiyoyin, wanda mu a irin nan ƙasar kana iya cewa irin muna da irin ƙungiyoyin su Boko Haram, Jama'atu Ahlis Sunna wal Jama'a Lidda'awati wal Jihad, wanda a rinka faɗa sunan su ko? Wanda suke kiran kansu da Boko Haram, da kuma sauran sunayen da suke da shi a sauran ƙasashe, ISIS da menene? Na'am, ISWAP, a nan ƙasar ma an samu ƙari, ya sunansu? Ok, Lakurawa, ISWAP, Boko Haram, ISIS, da sauransu dai suna da sunaye da yawa da bisa ga mabambantan wurare. Ba rana ɗaya ba ne kawai waɗannan mutanen suka kawwana kansu suka ce sunanmu kaza mun kafa ƙungiyar yaƙar ‘'yan uwanmu musulmi ba, ko yaƙar sauran al'umma ba. Sai da suka karanta wata karantarwa, wadda wannan karantarwar ta shiga ƙwaƙwalwarsu ta zauna. Saboda haka wato abin fikira ce, ideology ne, fikira ce. Da zarar fikira ta zauna a ƙwaƙwalwar mutum ta samu zama, to abin da zai zo gaban wannan fikirar shine aikata wannan fikirar. Aikata wannan fikirar. Saboda haka masu harkan da'awan takfir a cikin musulmi dama inda suka nufa shine yaƙar duk wanda ba su ba. Kuma mun sani cewa wannan wato tsari ne wanda Yahudawa suka ƙirƙire shi, mataki ne bayan mataki har zuwa inda za a kai al'ummar musulmi su riƙa ɗaukar makami suna yaƙar junansu. Musulmi yana la ilaha illallahu, wani musulmin shi ma da makami shi ma yana la ilaha illallahu, kuma yana yaƙar wannan mai la ilaha illallahu. Abin da yake ƙwaƙwalwar shi shine wannan mai la ilaha illallahu da nake yaƙa ko nake sawa bom ko nake yankawa da takobi ko da wuƙa ko nake harbewa, la ilaha illallahu sa bata inganta ba, irin tawa bace. Saboda me? Saboda an riga an karantar da shi waɗansu karatuttuka a baya, wanda kuma karatuttukan nan suna nan a cikin al'umman musulmi. Akwai hadiman wannan karatuttukan, akwai wanda suka tsara su, akwai wanda wannan karatukan su ne karatukan su, ko sun zafafa ko sun sanyaya. Littattafai suna nan rubuce-rubuce. Misali ka ɗau irin Fathul Majid, akwai littafin Fathul Majid sharhin Kitabut Tauhid da ire-irensu. Irin waɗannan littattafan ba komai ke cikinsu ba sai tabbatar da yaƙar musulmi mai la ilaha illallah, mai la ilaha illallah. To kuma kana iya cewa wannan kai tsaye shine abin da Annabi sallallahu alaihi yake magana akai, wato musulmi ya yaƙi ya ɗaga makami akan ɗan uwan shi musulmi mai la ilaha illallah, har munafiki wanda ake da tabbacin la ilaha illallah sa ba ingantacciya bace, Annabi sallallahu ya hana a yaƙe shi. Ko an tambaye shi An ba shi shawara akan a yaƙi munafukan Madina, ya ce a'a. Ya Rasulullahi, ai munafukai ai kafirai ne, a yaƙe su. Ya ce a'a, tunda sun shigo cikin mu sun ce su jama'ar mu ne, ba zan yaƙe su ba, saboda in na yaƙe su za a ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana yaƙar jama'ar shi. Tunda dai ana masu kallon jama'ar mu, to mu bar su a matsayin jama'ar tamu. Tare ake sallah da su, tare ake dukkan hidimomi, Allahumma illa in abi na wahala kamar tafiya yaƙi da sauransu ya taso shine sai su riƙa janye jiki saboda ba za su iya abubuwa irin waɗannan ba da sauransu. قالوا في الباب عن ابن عمر وابن الزبير وابي هريره وسلمة بن الاكوع, duka waɗannan sahabbai an rawaita hadisi makamancin wannan daga wurin su. Qala Abu Isa: hadithu Abi Musa hadisun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisin na Abu Musa al-Ash'ari hadisi ne hasani sahihi. Babu ma ja'a fi haddis sahir. Babu zai magana akan haddin mai sihiri, ma'ana haddin boka, ma'ana mutumin da yake kulumboto yayi wani abu na sihiri don kaudawa da wani hankali, ko don kaudawa da wani rayuwa, ko don lalata rayuwar wani. Sihiri ba, ai an san sihiri dai kawai sihiri shine sana'an bokanci ko wani abu na harkan kulumboto da sauransu. To haddin mai aikata irin wannan, menene haddinsa a shari'a idan aka samu mutum yana aikata irin wannan, ko ma ya aikata abin ya samu tasiri akan wani, to menene hukuncinsa? حدثنا أحمد بن منيع حدثنا أبو معاوية عن إسماعيل بن مسلم عن الحسن عن جندب قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: حد الساهر ضربة بالسيف. Hadisi da isnadin shi zuwa ga Jundub bin Junada ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce haddu sahir, wato haddin mai sihiri shine zarbatun bisayf, ya kashi, wato kashe shi da takobi. Duk inda aka samu mutum ya mai sihiri, musamman ya aikata sihirin kuma ya yi ikirari cikin rasa rayuwar wane shi yake da hannu a ciki, ya yi ikirari da kai cewa sihiri ya masa ya rasar da rayuwarsa, ko sihiri ya masa ya rasar da hankalin shi, to kaga wannan ya tabbatar da bakinsa kenan. Saboda haka wannan haddinsa shine darbatun bisayf. A malamai sun yi ijma'i kamar yadda Imam Nawawi ya kawo cewa si ɗabi'an aikata sihiri ɗabi'a ce wadda babu kokwanton haramci, wato babu saɓani cikin haramcinta, kuma kabira ce minal kaba'ir bil ijma. Dukkan ijma'in malamai sun yi ijma'i cewa sihiri, ai wani kulumboto, ai wani kulla kulla, ai wani hada hada domin a lalata rayuwar wani, ko a lalata arzikin wani, ko a lalata wani abu na aure, misali kamar yadda ayan Qur'ani ta kawo ko a wata ba umatatul shayatin ala mulki Sulaiman وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. Duk wanda ya dubi wannan ayar da abin da ayar ta kunsa, kai tsaye abin da zai tafi akai shine duk mai sihiri kafiri ne, wanda kuma wannan shine kaulin da yawan cikin malamai, musamman Imamu Malik yana cikin malaman da suka tafi akan duk mai sihiri to kafiri ne. Dalilin su mafi girma shine wata ba umata da shayatin ala mulki Sulaiman ta ambaci sihiri da sunan kafirci a wuri da ba ɗaya ba, ba biyu ba a cikin ayar. Kenan idan aka samu mutum yana aikata sihiri, malamai sun yi saɓani guda biyu. Imamu Malik da sauran maluma sun tafi akan ba za ma a nemi ya tuba ba, kuma ko ya tuba ba za a karɓi tuban shi ba, za a kashe shi saboda zarbatun bisaif. Wasu malamai suka ce a'a, za a ɗauke shi a matsayin mai aikata kabira minal kaba'ir, saboda haka za a nemi ya tuba, in ya tuba shikenan sai a karɓa tuban shi, idan bai tuba ba sai a kashe shi, wato sai a kashe shi haddan kenan. Wasu malamai suka ce a'a, ba za a nemi ya tuba ba, amma inda kanshi ya dawo ya ce ya tuba da kanshi, ya ga misali za a mai uquba, za a mai haddi, ya zo da kanshi ya tuba, to sai a karɓi tuban shi. To amma dai Imam Malik da sauran malama sun tafi akan in ya tabbata mutum ya yi sihiri ko mai aikata sihiri ne, to ba ma a kawai shari'ar musulunci za ta yanke masa hukuncin kisa ne kai tsaye, ba za a nemi ya tuba ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce haddinsa shine darbatun bisayf, Sannan kuma ayar Qur'ani ta nuna shi ɗin kafiri ne, abin da yake aikatawa a wannan abin da yake aikatawa kafirci ne, shine aikata sihiri ɗin. Kuma mun sani sihiri yana da tasiri. Kana iya cewa shine abin da Bahaushe yake cewa wai tsafi gaskiyar mai shi ko? Gaskiya ne, sihiri ana yi kuma yana tasiri akan wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora wa ya yi tasiri ɗin a kansa idan aka yi. Saboda haka lalle ba abu ba ne wanda baya yi, abu ne wanda masu yi suna yi kuma suna samun nasaran tasirinsa akan abin da suka yi. Saboda haka fatan dai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da karewa, ya ci gaba da karewa, ya ci gaba da ba da kariya daga abubuwan da mutum ya san su da ma wanda bai san su ba. Amma sihiri gaskiya ne, ina nufin gaskiya, ina nufin yana tasiri, yana yi kamar yadda aka sani. Shi ne ma kana iya cewa dalilin saukar da surori guda biyu, a Suratul Falaqi da Suratul Nas, surori masu ayoyi guda 11, dalilin saukar da su, duk da malaman Ahlus Sunna wal Jama'a sun yi saɓani akan tasirin sihiri da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, na dai wannan hadisin da aka san shi musamman na sihiri da aka yi. To amma in ka ajiye wannan a gefe, kana iya cewa ijma'an duka cewa sihiri yana faruwa in aka yi yayi tasiri. To amma ga hukuncin kuma wanda ya sihiri shine in yayi sihirin ya tabbatar. Wannan malamai sun yi ijma'i akan da mutum a samu mai sihiri sai ya ma wani mutum sihiri, sai sihirin ya yi tasiri, sai mutumin ya mutu. Idan wanda ya yi sihirin sai ya yi ikirari da kansa, lalle sihirinsa ne da ya yi ya zama dalilin mutuwan wani, ko bai yi ikirari ba, amma an tabbatar shi ya mai sihiri da dukkan shaidu da dalilai, shari'a ta karɓi wannan, to wannan ƙaulan wahidan za a kashe shi dan ya yi kisa. Ya yi kisa, za a kashe shi. Idan kuma ya zama sihiri, mai sihiri ya yi sihiri, sai ya yi dalilin wani ya haukace, ko ya yi dalilin salwantar wani abu na rayuwan wani, ko arzikin wani, ko wani abu makamanci, to wannan za a nemi wato duk wani abu da zai iya, misali in rashin lafiya ne sihirin ya jama wani, to nauyin duka abin da ya shafi wannan rashin lafiyan da nauyin rayuwar wannan mutumin za a ɗora akan wanda ya wannan sihirin. Sannan kuma a zo a masa uquba daidai da abin da ya aikata na sihiri. A masa uquba daidai da abin da ya aikata na sihiri din. Ala Abu Isa, hadha hadithu la na'rifuhu marfu'an illa min hadha alwajh. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisin ba mu san shi a matsayin marfu'i ba, akwai ruwayoyinsa mawqufai, ya ce amma ta wannan fiskan ne kawai muka san shi a matsayin marfu'i. Wa Isma'il ibn Muslim al-Makki yudha'afu fil hadith min qibali hifzihi. Yace Isma'il ibn Muslim daga cikin rawiyan hadisin, wato wanda Abu Muawiya ya karɓa daga wurinsa, ce malaman hadisi suna za'afa shi ta ɓangaren haddansa, cewa yana da raunin hadda, yana da mantuwa. Wa Isma'il ibn Muslim al-Abdi al-Basri qala Waqi'u huwa siqa. Yace Isma'il ibn Muslim al-Abdi al-Basri, domin guda biyu ne shi yasa ya bambance a nan. Yace Malam Waki'u, malamin su al-Imam Shafi'i kenan ko, ya ce shi siƙa ne, wato siƙa ne idan shi ne shi siƙa ne, ɗayan kuma shi kuma malaman hadisi sun za a fashi ta ɓangaren abin da ya shafi hadda. Wa yurwa an al-Hasan aidan wa sahihu an Jundub mawqufun. Yace an rawaito daga al-Hasan al-Basri riwayan irin wannan hadisin kamar yadda aka karɓo. Yace amma abin da yafi inganci daga Jundub shine hadisin da ya zo ba wannan riwayan ba marfu'iya, hadisin da ya zo mawqufi shi yafi inganci akan marfu'iya din. Wal amalu ala hadha inda ba'd ilmi ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim, wa huwa qawlu Malik bin Anas. Ce malaman hadisi cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka suna aiki da wannan hadisin cewa idan aka samu mutum yayi ma wani sihiri ko aka same shi yana aikata sihiri, to za a yi aiki da zahirin lafazin wannan hadisin, shine za a kashe shi, za a kashe shi haddan. Yace kuma wannan shine kaulin al-Imam Malik kamar yadda na faɗa. Wa qala Shafi'i innama yuqtalu sahiru Idza kana ya'malu fi sihrihi, idza kana ya'malu fi sihrihi ma yablughu bihi al-kufra, fa idza amila amalan duna al-kufr falam nara alayhi qatla. Imam Shafi'i ya ce idan ya ce ana kashe mai sihiri ne idan haddin, wato idan abin da ya aikata na sihirin ya kai haddin kafirci, wato kafircewa a addini, ya kai, wato girman abin da ya yi ya kai girman kafirci, ya ce to wannan za a kashe shi. Idan kuma abin da ya aikata ɗin kawai wani kulumboto ne ya aikata cikin abubuwan da za a iya kiransu kaba'ir ne ko abubuwan da za a kiransu laifuka ne, ya zama tasirin da abin da ya aikata na sihirin bai kai abin da za a iya kiran shi kafirci ba, Imam Shafi ya ce to ni ina ganin wannan ba za a yi aiki da wannan hadisin ba kenan, hadisin zai aiki a wancan ne, amma in wannan ne to ba za a aiki, ba za a kashe shi ba. Saboda haka yanzu ya rage alkali ya duba me ya kamata ya masa. Babu ma ja'a fil ghal ma yusna'u bihi. Babu zai magana cikin abin da ya shafi gululi, ma'ana satar kayan yaƙi. An je yaƙi da musulmi da mushrikai wanda ba musulmi ba, aka yaƙi musulmi aka samu ganima, sai wani ya saci wani abu cikin kayan ganima ɗin gulul da aka sani. To wannan babin zai magana akan wannan abin da ya shafi gulul ɗin. حدثنا محمد بن عمرو السواق حدثنا عبد العزيز بن محمد عن صالح بن محمد بن زائدة عن سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر عن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من وجدتموه غل في سبيل الله فاحرقوا متاعه. Hadisi da isnadin shi zuwa ga Salim dan Abdullahi dan Umar, shi kuma ya karɓa daga mahaifinsa Abdullahi dan Umar, shi ma Abdullahi ya karɓa daga mahaifinsa Umar dan Khattab, Allah ya kara musu yadda, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man wajadtumuhu ghalla fi sabilillah, duk wanda kuka same shi yayi sata, yayi gululi fi sabilillah a cikin yaƙi, wato a cikin yaƙin da aka yi don ɗaukaka kalmar Allah, aka samar da ganima, ganiman nan kowa yana da haƙƙi, akwai haƙƙin Allah da manzon Allah, akwai kuma haƙƙin wanda suka halarci yaƙin tare da ababen hawansu. To wanda aka same shi yayi sata, yayi gululi, ya ɗau wani abu ya ɓoye a cikin yaƙin, manzon Allah sallallahu ya ce to wannan fahari qumata ahu, ku tattara kayansa gaba ɗaya, ku ƙone kayan shi gaba ɗaya. Wannan kayan nashi da ya ɗau gululi, ya ɗau wannan satar ya sa a cikin kayan, to ku tattara duka abin ku ƙone shi, shine hukuncinsa. A qala Salih, qad dakhaltu ala Maslamata wa ma'ahu Salim bin Abdullah, fawajada rajulan qad galla, فحدث سالم بهذا الحديث فأمر به فأهرق متاعه فوجد في متاعه مصحف. قال سالم بع هذا وتصدق بثمنه. صالح ibn Muhammad bin Za'ida kenan ko, ya ce na shiga wata rana, na shiga wajen Maslama, na shiga a wajen Maslama sai na same shi tare da Salimu ibn Abdullah Ibn Umar suna zaune. Yace sai aka samu wani mutum an zo da shi, kad galla, ya yi sata a wurin a cikin kayan ganima. Da aka kawo shi sai fa haddatha Salimu bi hadha hadith, sai Salimu ibn Abdullah Ibn Umar sai ya faɗi wannan hadisin cewa ga abin da ya ji mahaifinsa ya faɗa daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa duk mutumin da ya sata a cikin kayan yaƙi to a tattara kayansa shi da yake da su, guzurinsa da kayansa da komai, a sa musu wuta a ƙone. Saboda haka sai shi Maslama sai ya yi umarni cewa a je a ƙone kayan wannan mutumin. To an tafi za a ƙone kayan mutumin, sai aka samu wa fi mata'ihi mushafun, akwai Qur'ani a cikin kayan. Saboda haka aka dawo aka ce to a cikin kayan shi an samu Qur'ani. Sai Salimu ibn Abdullahi dan Umar sai ya ba da fatwa cewa to a cire alqur'anin, shi alqur'anin a sayar sai a yi sadaka da kuɗin, sauran kayan a ƙone, Qur'anin a sayar sai a yi sadaka da kuɗin. Kenan dai za a raba wannan mutumin da kayansa ta hanyar ƙonewa. Idan akwai abin da ba za a ƙone ba, malamai sun ce abubuwa guda biyu a irin wannan yanayin ba a ƙonawa, ƙur'ani da kuma abubuwa masu rai kamar dabbobi. Sai aka samu mutumin yana da awakai, ko yana da shanu, ko yana da wasu abubuwa, raƙuma, abubuwan da dabbobi ne.
To ba za a ƙone ba. Sai a bi wannan fatawar ta Sayyidina Abdullahi Umar a wajen waɗanda suke ganin za a ƙone kayan ɓarawan ya sunanta ganima kenan, domin mas'alar saɓani ce. Mun sani duka masail da mafi yawan masail ɗin musulunci masail ɗin saɓani ne. To ita wannan masalar saɓani ce. Akwai wanda suke ganin za a aiki da zahirin wannan hadisin, idan aka tafi yaƙi aka samo kayan ganima sai wani ya saci wani abu daga ciki je ya haɗa cikin kayan shi, to za a tattara kayan shi a ƙona saboda aiki da wannan hadisin. Duk da hadisin ya saba kuma da wasu hadisai wanda cikin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam za a samu mutum ya yi sata, a manzon Allah sallallahu alaihi ba zai umarni da ƙonawa ba, ba zai umarni da ƙona kayan shi ba, zai yi umarni da karɓe wannan abin da ya sata a maido shi cikin kayan ganima, shi kuma mutumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar a kan shi, tunda har ma an samu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma rasu ya saci kayan yaƙi, bargo, mayafi, an yi yaƙi an gama ya ga wani mayafi mai tsada bargo, ya ɗauka ya linke ya je haɗa a cikin kayansa. To shi ma sai ya yi rashin sa'a sai aka kashe shi. Da yana cikin sahabbai ne, shine Karkaratu ko? Yana cikin sahabbai. Sahabbai suna ta faɗin ai wane yayi ƙoƙari gashi yayi shahada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana wuta. To su kuma sahabbai idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar wa da mutum ɗayan abu biyu, ko bishara ko inzar, ma'ana in ya ce wani ɗan aljanna ne, to sahabbai suna iya ƙoƙari su bibi wannan mutumin su ga me wane yake aikatawa har ya zama ɗan aljanna da bisharan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai wani ɗan wuta ne, mafi yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cewa mutum ɗan wuta sai in bayan ya rasu. Sai in bayan ya rasu, duk da akwai wanda yana raye Allah ma ya tabbatar mai da ɗan wuta ne ko, tabbat ya da abi lahabin wa tabba ko. To amma da yawan hadisai da suke zuwa kaji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani ɗan wuta ne, to mafi yawa bayan ya rasu ne, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi alimun ne bi sirril ghaibi qabla kiyanihi, shi yana kallon komai da haƙiƙarsa ne. To da Karkara aka kashe shi a wurin yaƙi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ai yana wuta. To sai sahabbai suka yi ta bibiya su ga menene abin da wannan mutumin yayi ya kai shi wuta. Sun san dole sai an samu wani abu. Ba ko kokwanton dama dan wuta ne tunda annabi ya faɗa. To da suka bibiya sai suka ga ashe sata yayi. An fara tattara kayan ganima sai ya ɗauki bargo sai ya ɓoye. Saboda haka dai wannan hadisin da yawan malamai sun tafi akan ba za a ƙone kayansa ba, amma dai za a karɓe wannan kuma zai dawo ya tuba, domin da zai mutu da wannan kayan zai tafi wuta. Tunda har annabi sai ya tabbatar wa Karkara, Karkara ɗin fa cikin hadiman annabi ne, cikin hadiman manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma annabi sai ya ce ya tafi wuta saboda mene? Saboda yayi sata cikin kayan jama'ar musulmi wanda aka samo na kayan ganima. Saboda aka sata ba a kayan ganima ba tana da bambanci da sata a cikin kayan ganima. Shi ake so a fahimta a nan. An fahimta? Kuma sata a cikin kayan ganima yana daidai da ci da addini. Misali, a yi wata hidima ta addini ya zama ga wata dukiya ta al'ummar musulmi ce da ya kamata a bata wani hidima, sai wani ya ci a cikin wannan dukiyar ba da haƙƙi ba. In yana da haƙƙi zai iya ci da haƙƙi a matsayinsa na hadimin wannan dukiyar, amma haka ya sace wani abu, kana iya cewa har satan kayan masallaci, satan kayan makaranta, satan kayan hidiman addini da sauransu, irin wannan ko wanda da yawa wasu za su kallon su a matsayin ba komi ba, wanda shi kuma daidai yake da gululi, daidai yake da gululi. Wannan abin na hidiman addini ne, wannan abin na kayan masallaci ne, wannan abin wani abu ne na haƙƙin al'ummar musulmi baki ɗaya, sai wani ya ci wannan abin ba da haƙƙi ba ta hanyar sata, ta hanyar sata. To wannan suna cewa daidai yake da gululi. Wannan abin ana ji mai tsoron zai iya kai shi wuta, zai iya kai shi wuta ta dalilin wannan abin da ya ci. Qala Abu Isa hadha alhadisu gharibun la na'rifuhu illa min hadha alwajh. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisin garibi ne, ba mu san shi ba sai ta wannan fiskan. Wal amalu ala hadha inda ba'd ahli ilmi wa huwa qawlu al-Auza'i wa Ahmad wa Ishaq. Imam Tirmidhi ya ce ma abota ilimi suna aiki da wannan hadisin, daga cikin su akwai Imam al-Auza'i da Imam Ahmad da Ishaqu, suna kallon za a yi aiki da lafazin wannan hadisin Cewa in aka samu inda yaƙi zai faru tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, musulmi su samo ganima daga kayan mushrikai, sai wani ya sata, to za a tattara kayan shi a ƙone. وسألت محمدا عن هذا الحديث فقال إنما روى صالح روى هذا صالح بن محمد بن زائدة وهو أبو واقد الليثي وهو منكر الحديث. إمام الترمذي يقول na tambayi Muhammad, shine Imam al-Bukhari, a bisa wannan hadisin, me ingancin wannan hadisin? Sai Imam al-Bukhari sai ya ce to wannan hadisin dai Salih bin Muhammad bin Za'ida ne ya rawaice shi, wanda shine Abu Waqid al-Laisi. Yace shi kuma munkarul hadith ne, wato in hadisi ya biyo ta wurin shi hadisin na da rauni. Malaman hadisi sun hukunta shi akan munkarul hadith. Saboda haka kasancewan shi a isnadin wannan hadisin a wajen Imamul Bukhari hadisin yana da rauni. Kenan kaga waɗanda ba su yi aiki da hadisin ba sun tafi cikin dalilin rashin aikinsu da hadisin shine raunin hadisi din. Qala Muhammad wa qad ruwiya fi ghairi hadisin an annabi sallallahu alaihi wa sallam fil ghal falam ya'mur fihi bi harqi mata'ihi. Yace har yanzu Imam Bukhari ya ƙara da cewa wannan hadisin an rawaito shi ba hadisi ɗaya ba, an rawaito shi hadisai da dama ta hanyoyi da dama daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hukuncin mutumin da yayi gululi, wato mutumin da ya sata cikin kayan ganima. Yace kuma a duka ruwayoyin da suka saba da wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi umarni da ƙona kayan wannan mutumin jakarsa ba, bai yi umarni da cewa akwatin wannan mutumin ko kayansa a ƙona ba. Saboda haka dai mas'alan saɓani ce, za a ƙona kayan mutumin da ya satan kayan ganima ya zuba a kayan shi, ko in za a ƙwace kayan ganiman a ban masa kayansa. Saboda haka mas'alan saɓani ce kamar yadda aka gani. Qala Abu Isa hadha hadithun garibun. Imam Tirmidhi zai ce hadisi ne garibi. Babu ma ja'a fi man yaqulu li akhar ya mukhannas. Wannan babin zai magana cikin hukuncin mutumin da ya ce wa ɗan uwan shi musulmi ɗan daudu. Mukhannas, mukhannas shine mutumin da yake kama da mata ko yake maganan mata da gangan, ya kallafa wa kansa maganan mata da gangan, ko yake wani abu irin na mata na irin motsa jiki, ya me ake ce mishi? Na'am? Menene? Rangwada, jazakumullahu khairan. Yake rangwada. Mutumin da yake rangwada in zai magana sai yana yi a rangwada rangwada, yana kakkarya jiki ko yana buga cinya irin wannan abin na mata, ko yana sa kayan mata. Shi mukannas kala biyu ne, ɗan daudu kala biyu ne. Akwai ɗan daudu na ɗabi'a, daudu na ɗabi'a. Akwai kuma wato ɗabi'a, ina abin da ke nufi, akwai wanda ɗabi'atan bi ɗabi'atil hali ne, yanayinsa ne. Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi da wani yanayi, in yayi magana yana magana irin maganan mata, ɗabi'atan. Ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya sanya masa yanayin jikinsa, in yana wani abu yana rangwada irin na mata ɗin. To kaga wannan ana iya samu ya zama ɗabi'atan. Akwai kuma takallufan, shine mafi yawan ‘yan daudu da aka sani ko, mutum ya mai da kansa ɗan daudu ƙarfi da yaji, shi a dole mace ne, har ma ya canza sunan shi zuwa mace, ko zai riƙa mu'amala da mata, yana magana irin na mata, yana komai irin na mata. To wannan haramun ne a addinin musulunci, banda wancan na ɗabi'a ɗin, shi na takalluf haramun ne a addinin musulunci, kamar yadda aka sani mutum ya mai da kansa ɗan daudu, maganan mata, shiga irin na mata, rangwada irin na mata, da abubuwa na abubuwan mu'amala irin na mata, wannan haramun ne a addinin musulunci. Sannan in mutum ya ci gaba da yi har ya mutu a kai, to shi ma ana ji mai tsoron samun halaka. Saboda me? Saboda ya raina jinsin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi shi a ciki, yana neman komawa cikin wani jinsi daban. Shine Allah ya yi shi a jinsin maza, bai gode wa Allah ba, ya mai da kansa cikin jinsin mata. To akwai kuma wanda shi kuma ba ɗan daudun ba ne, amma wani zai jefe shi da daudu, ya ce masa ɗan daudu, jifa da baki da ake yi ko. حدثنا محمد بن رافع حدثنا ابن أبي فديك عن إبراهيم بن إسماعيل بن أبي حبيبة عن داود بن حسين عن عكرمة عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا قال الرجل للرجل يا يهودي فاضربوه 20، وإذا قال يا مخنث فاضربوه 20، ومن وقع على ذات محرم فاقتلوه. Hadisi da isnadin shi zuwa ga Ikrama, ya karɓo daga Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, idan wani mutum musulmi ya ce wa wani mutum musulmi ya Yahudi, ya ce mishi kai ba Yahude ne, ko ya kai ba Yahude, Ma'ana ya kai kafiri. A nan ya zo da lafazin Yahudi, amma lafazin ya ƙunshi ya Nasrani, ya kafir, da duk lafazin da za a iya amfani da shi wanda yake nuna mutum ba musulmi ba ne, to ya ƙunshi wannan lafazin na ya Yahudi. Manzala sa sai ce duk wanda ya ce da wani ɗan uwansa ya kai kafiri, shine ma'anan ya kai Yahudi. To wannan mutumin ya masa ƙazafi kenan ba, ya jefe shi da kafirci. To manzala sa sai ya ce wannan mutumin fadribuhu 20, a kama shi a mai bulala 20 ta ƙarya da yayi wa ɗan uwan shi, nace masa ba Yahude, ko nace masa ba Nasare, ko nace masa kafiri. Idan wani ya ce da ɗan uwan shi ya muhannas, ya kai ɗan daudu, ko ya ce kai dai ɗan daudu ne, to shi ma wannan manzala sa ya ce shi ma hukuncinsa a masa bulala 20, a masa bulala 20 na wannan abin da ya gaya ma ɗan uwan shi wanda ba ɗan daudu ba. In ɗan daudu ne, to shi kuma akwai hukuncinsa daban, shi ma ɗan daudu ko shi ne za a kai shi wurin alƙali, alƙali zai mai hukuncin wannan daudun da ya yi, wannan abin da yake yi na aikata aikin daudu, shi ma yana da nashi hukuncin. Amma mutumin da haka kawai wani ya dube shi ya ce mai ɗan daudu tare da ƙarya ya masa, to zai yi ƙaransa, alƙali kuma zai masa hukuncin bulala 20, ko kuma ya ƙara masa da wani ta'aziri domin kar ya ƙara nan gaba. Wa man waqa ala zati mahram, manzo Allah sai ya ce dukkan wanda ya auka wa ma'abociyar haramci wadda ba halal ɗinsa ba, ma'ana wadda ta haramta a gare shi, ma'abociyar haramci ba za ta taɓa halatta a gare shi ba, kamar uwa, kamar ya, da dai dukkan waɗanda shari'a ta ware waɗannan mutum ba zai aure su ba. To duk wanda ya auka mata da saduwa ko ya aure ta, kamar yadda wani hadisin ya faɗa, ya auri babarsa ko matar babansa ko wata daga cikin waɗanda shari'a ta ware ta ce ba zai aura ba, manzala sai ya ce to wannan mutumin faqtuluhu, a kashe shi, a kashe shi a inda gangan yayi kenan, wato in yayi akan sani cewa haramun ya aikata. Qala Abu Isa, hadha hadithun la na'rifuhu illa min hadha alwajh. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisin ba mu san shi ba sai ta wannan fiska din. Saboda haka dai kaga wannan hadisin ya nuna haramcin jifan wani da Yahudanci ko kafirci ko Nasraniyanci, domin duk wanda kace ba Yahude kai tsaye ka ce mishi kafiri, duk wanda kace ba Nasare kai tsaye ka ce mishi kafiri. Saboda haka duka lafazan suna komawa zuwa ga kafirta shi ne. Haka kuma duk mutumin da kace masa dan daudu, to ka ce mishi mai saban Allah, domin daudu saban Allah ne, to shi ma sai a yi wa mutum hukunci. Sannan abu na uku da hadisin ya gaya mana shine haramcin auren matar da ko saduwa, aura ɗin da ake nufi kamar yadda yake faruwa a zamanin jahiliya, ko mutane su riƙa auren matan iyayensu maza idan magidanci ya rasu, domin su a wancan lokacin sai ka samu saboda jahiliya mutum ya tara mata 50, 40, 30, talaka shine mai ajiye 10 ko zuwa 20, amma gwargwadon wadatar mutum gwargwadon matan da zai tara a gidan shi. To irin wannan sai ka ga da mutum ya rasu, ‘ya'yansa manya suna rububin matansa, kowa dama yana da wata wadda ya ɗan kwafawa, kawai ta inda za ta tabbata tashi shine waye riga jefa mata zani ko mayafi. Da uban ya rasu shikenan kowa sai ya duba wanda ya fi so sai ya riga sauran ‘yan uwansa, da ya zo kawai sai ya jefa mata wani abu, to shikenan wannan yake nuna ya riga kowa. Ko da wani ya zo daga sai a wani ai ya riga ka. Wannan kwamashalar duka addinin musulunci ya zo ya kauda wannan kwamashalar. Ko kuma ka samu mutum yana auren ya ko yana kuma auren kanwa, ya da kanwa, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, mutum yana auren su, wanda shi ma zuwan addinin musulunci duka ya dakatar da wannan. Wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf, addinin musulunci ya zo ya hana wannan. Wa Ibrahim bin Isma'il yudha'afu fil hadith, ya ce Ibrahim ibn Isma'il da yake cikin isnadin wannan hadisin, malaman wasu daga cikin malaman hadisi sun raunana shi. Wa qad ruwaya an annabi sallallahu alaihi wasallam min ghairi wajhin, rawahu al-Barra bin Azib wa Qurratu bin Iyas al-Muzanni anna rajulan tazawwaja imra'ata abihi fa amara an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi qatlihi. Yace an rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta fiskoki da dama. Barra'u ibn Azib ya rawaito da Qurra ibn Iyas al-Muzanni cewa wani mutum ya auri matar babansa, baban shi ya mutu, Yana da ƙaramar mace wadda bata daɗe ba, ‘yar matashiya, saboda haka sai cikin ‘ya'yan shi manya kawai wani sai ya ɗaura aure da ita. Manzo Allah sallallahu da ya ji labari sai ya ce a kashe shi. Kaga dai shi ma daidai da lafazin man waqa ala zati mahramin faqtuluhu. Wal amalu ala hadha inda ashabina qalu man ata zata mahramin wa huwa ya'lamu fa alayhi alqatlu. Imam Tirmidhi ya ce ana aiki da wannan hadisin dukkan wanda ya zo wa ma'abociyar maharama ɗinsa, to kuma ya sani, akan sani yayi ba bisa kuskure ba, in bisa kuskure ne za a lalata abin, shikenan ya tuba, kuma gaba ba zai sake aikata ba. Amma in yayi bisa sani to wannan fa alaihi alqatlu, kisa ya tabbata a gare shi. Imamu Ahmad wa qala Ahmad man tazawwaja ummuhu qutila. Imamu Ahmad ya ce duk wanda ya auri babarsa, ko wanda ta haife shi ko matar baban shi, duk sunan su babar shi, duk wanda ya auri babar shi to wannan mutumin za a kashe shi. Saboda haka Imamu Ahmad ibn Hanbal yana kallon, wato yayi hukunci da zahirin wannan hadisin kenan, yana kallon hadisin a matsayin wanda za a yi aiki da shi a zahirin hadisin. To amma da yawan malamai ko sun tafi akan a'a, wannan zajir ne, Annabi sallallahu ba yana nufin a ci gaba da zartar da hukuncin ba, wato tsoratarwa ce ta kar a yi, amma da mutum zai yi to ya aikata haramci, ba za a kashe shi ba a wajen wasu malamai, saboda hadisi ne da yake nuni, hadisin zajru ne, saboda haka kawai dai za a yi ƙaransa, alƙali zai mai hukunci, zai kuma lalata wannan auren. Idan ta sigan aure ne aka yi, to wannan auren dama lalataccen aure ne, za a raba tsakaninsu, ta je ta yi aure, shi kuma a masa hukunci, ko ita ma inda yaddanta ne da saninta, ita ma a mata hukunci, ya je ya nemo ta ya aura, ita kuma ta nemi wani wanda ba maharam ɗinta ba, ita ma ta aura. Qala Ishaqu man waqa ala zati mahramin qutil, ya ce haka nan Imamu Ishaqu ibn Rahuya ya ce dukkan wanda ya aukawa, ya sadu kenan, ko ya auri mahrama ɗinsa, kutila, za a kashe shi. Saboda haka dai kana iya cewa da yawan malamai suna kallon za a aiki da wannan hadisin, da za a samu wani ya aikata makamancin wannan cikin musulmi, to hukuncin kisa ya tabbata a gare shi kenan. Babu ma ja a fit ta'azir. Babu zai yi magana cikin ta'aziri. Ta'azir shine wato kishiyan haddi. Haddi shine abin da shari'a ta riga ta haddade, ta iyakance, wanda ya aikata laifi kaza a mai kaza, wanda ya aikata laifi kaza a mai kaza. Shi kuma ta'aziri ƙofar shi buɗaɗɗiya ce, shine wato alƙali ya duba hukuncin, girman hukuncin da abin da mutum ya aikata, ya duba wani hukunci da ya fi dacewa da shi ya masa, ko ɗauri, ko tara, ko bulala, ko sa wani aiki mai wahala. Duka wannan ababin ta'aziri ne. Shi ta'aziri ƙofar shi buɗaɗɗiya ce ga jagora ko Imam ko alƙali. Shi kuma haddi iyakantacce ne, kamar yadda aka sani mun karanta babobinsa a baya. To wannan babin zai magana akan ta'aziri din. حدثنا قتيبة حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن بكير بن عبد الله بن أشج عن سليمان بن يسار عن عبد الرحمن بن جابر بن عبد الله عن أبي بردة بن نيار قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يجلد فوق 10 جلدات إلا في حد من حدود الله. Wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Abu Burda ibn Niyarin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ba a yin bulala, la yujladu fawqa ashrin jaladatin, ba a yin duka ya wuce bulala 10, sai dai in wani haddi ne daga cikin haddodin Allah. Haddodin Allah ko an san su ko? Bulala 80, bulala 100, bulala 80, bulala 100, bulala 20. Ko kaman yanda aka karanta a hadisin baya, wanda ya ce wa wani kaza a mai bulala 20, wanda ya aikata abu kaza a mai bulala 80, wanda ya aikata abu kaza a mai bulala 100. Kantattun haddoji ne da nassin Qur'ani ko nassin hadisi. To abin da ya zama shi kuma bashi da iyakantaccen haddi, amma laifi ne wanda ya kamata a mutum hukunci, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shi kuma ba a hukunci in ba shari'a ta haddade ba, to ba a wa mutum hukunci ya wuce bulala 10. To da yawa malamai kuma sun tafi akan haka, cewa ko da laifin ya girma, laifin ya wuce ai bulala 10, to sai alƙali ko na ɗauri. Akwai kuma malaman da suke kallon a'a, za a iya yin har ta'azirin ma, har shi ta'azir ɗin ma za a iya yi ya wuce bulala 10, ya danganta.
Wannan ana nufin akan ladabtarwa ne, kamar yara a gida, kamar ɗalibai a makaranta da sauran makamancin wannan, ba za a yi abin da ya wuce bulala 10 ba. Saboda haka daga bulala 10 abin da ya yi ƙasa shine na ta'adibi. Ta'adib, wato ta'aziri na ta'adibi, bulala 10 abin da ya ƙasa. Amma in wani babban laifi ne mutum ya aikata kuma shari'a bata haddade abin da za a masa na haddi ba, to wannan alƙali duk abin da ya duba ya ga kaza ya fi dacewa da shi, suka ce daidai ne. Amma a haddi mun sani, mun karanta a baya kaɗan satuttukan baya, Sayyidina Umar ya shawarci sahabbai ko akan wanda ya aikata laifin shan giya ne ko, wanda ya tambaye su me ya kamata a yi masa, suka ce to mafi ƙarancin haddi dai shine bulala 80, kamar yadda Abdurrahman bin Auf ya gaya masa. Sayyidina Ali ma ya ce eh haka ne, kuma Sayyidina Umar ya sa aka tabbatar da wannan, aka yi ma mashayin giya bulala 80. Kaga sai suka ce to daga yanzu an fahimci mafi kankantar haddi shine bulala 80. Kaga kenan a zaka iya cewa daga abin da aka haddade wanda ba a saka wannan hadisin da makaranta a ciki na wanda ya ce wa ɗan uwansa ya Yahudi ko ya Nasrani ko ya kafir ko ya mukhannas ba. Haddi na hukuncin shari'a mafi karanci a kafful hudud ko 80 jalda shine mafi kankantar haddi, shine bulala 80. Ƙasa da bulala 80 suna kallon ta'aziri ne kenan. Ta'aziri suna kallon za a iya yin bulala har ta kai 70, 70, 60, 50, 40, duk za a iya yi, ya danganta da girman laifin da kuma yadda aka samu mutumin, ko ya aikata laifin ya sake aikatawa ko kuma ya saba da aikata wannan laifin. Akwai wanda dan ka mai bulala 10 ba zai ji komi ba, wannan ba zai hana gobe ya sake aikatawa ba. To amma dai a abin da ya shafi ladabtarwa, wannan malamai sun yi rubuce-rubuce da dama. Abin da ya shafi ladabtarwa kamar yaro a gida ya aikata wani laifi, ko da kuwa fa laifin nan na ƙin yin sallah ne misali akan lokaci, ko yaro yana ƙiwan tashi sallah, mun san hadisi ya ce a bulala shi ne ko? A bulala shi, bulala wannan kuma suka ce 10. Ko an sami yaro yana wasu ‘yan ɗabi'u marasa kyau, shi ma, wato dai ba a bulala ta wuce 10 a ladabtarwa. Bulala ba a yi ta wuce 10. Ladabtar da yaro a makaranta, ladabtar da yaro a gida ga iyaye kenan, wannan kuma ga malaman makaranta. Saboda haka kaga wannan ya nuna da yawan a wasu abubuwan da iyaye suke yi da malaman makarantu kuskure ne. A sa yaro a gaba a yi ta dukan shi, mutum ya mai bulala da shi kanshi ma mutumin bai san adadin nawa ya masa ba. Ko mutum ya sa yaro a gaba ya ta duka sai ya gaji. Mu duk an mana wannan a makaranta, to amma kuma ga albarkarsa. Amma dai tabbas kuskure ne. Mu mun yi makarantar da ma in malami zai buge ka, Allah ya ji kansa da rahama, malamin in zai buge ka sai ka kwanta ya taka wuyanka nan. Ko da yake gardawa ya fi wa haka, wanda suke kaman manya a makaranta a lokacin a tsangaya, su kuma ƙanana in mutum kuma bai kai gardi ba sai a ce to a ɗaga shi. Ƙarti guda huɗu, biyu za su kama hannayen shi ta nan baya, biyu su kama kafafuwan shi, a miƙe shi, a cire riga, malami ya ta dukan shi kamar Allah ya aiko shi. Wallahi kuma kuskure ne, wallahi kuskure ne. Dan yanzu ni ba zan yadda ai wa ɗana haka ba, abin da aka mun. Dukkan wanda ya wa ɗana kuwa in Allah ya yarda zan da mataki daidai gwargwado, saboda ya saba wa shari'a. Irin wannan abin da ake a makarantun allo a ƙauyuka, ai wa yaro dukan kawo wuƙa da sauransu. Ko shi gaba ɗaya ma a tsarin karantarwa suna cewa ba ma duka a ciki. Ko malaman da suka karanta tsarin tarbiyya, method na hanyar da ake bi a karantar da yara, suka ce ai gaba ɗaya ma fa shi ba duka a ciki, tsoratarwa ake yi. Ba laifi malami ya riƙe bulala ko saboda tsoratar da yara, ba laifi ka ɗan bulala ɗaya haka, ɗan biyu, amma irin wannan bulala cacacau cacacau da ake ma yara, to mafi yawan abin da ake yana wuce wuri, yana wuce wuri. In dai har duka zai kai a fasa ma yaro jiki, kaga ciwo a jikin yaro, a ce maka a makarantar allo aka mai ko a makarantar islamiyya aka masa, to hakika wannan an wuce wuri. Kuma yana wato yawan duka a makaranta yana nuna rashin iya koyarwa, rashin iya koyarwa. Ya kamata shi ma malamin da ya zama madoki ne, To ya kamata shi ma a kai shi makaranta a koya masa ya ake koyar da yara. Dan ba mujarradin ka iya karatu, mujarradin ka haddace Qur'ani, mujarradin ka iya karantar da abubuwan da ake so a karantar da yaro, ba fa shi kadai ba ne. Akwai shi yasa yanzu zaka ga a tsarin ɗaukan malaman koyarwa sai mutum yana da education, haka ne ko? Sannan ake bashi aikin koyarwa. Saboda me? Saboda an san a nan ya karanta tsarin ya ake karantarwa. Ba mujarradin kawai ya yi karatu, ya karanta English ko ya karanta Arabic ko ya karanta hadisi ko ya karanta kaza ko ya karanta kaza ko ya karanta kaza ko ya karanta kaza ba. Akwai wani abu wanda shi ma karatu ne na musamman na ya ake tarbiyya. In mutum bai iya tarbiyya ba, daga tarbiyyan sai ya lalatar da yaro, ko kuma ya zama ya shiga haƙƙin yaron ya zalunce shi. To amma mu malaman mu duka mun yafe musu, Allah ya saka musu da alkhairi. Sun doke mu amma sun haddatar da mu alqur'ani. Allah ya yafe mana mu da su baki ɗaya. Qala Abu Isa hadha hadisun hasanun garibun la na'rifuhu illa min hadithi Bukhair ibn Ashaj. Imam Tirmidhi zai ce wannan hadisi ne garibi, ba mu san shi ba sai ta wannan hanyar, ta hanyar Bukhair ibn Ashaj. Wa qad ikhtalafa ahli al-ilm fi at-ta'dhir wa ahsanu shay'in ruwiya fi ta'zir hadha al-hadis. Imam Tirmidhi zai ce lallai an yi saɓani cikin ta'aziri, ta'aziri zai iya kaiwa bulala nawa ko zai dakata a bulala nawa. Sai ya ce amma dai abu mafi kyau a wannan babin shine wannan hadisin da muka karanta na cewa ta'aziri iya bulala 10 ne, ƙasa da bulala 10 zuwa bulala 10 in dai ta'aziri ne musamman na ladabtarwa. Wa qad ruwiya hadha al-hadisu Ibn Lahi'a an Bukhairi fa aqta fihi wa qala an Abdurrahman bin Jabir bin Abdullah an abihi an annabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa qata. Wa sahihu hadithun Lays bin Sa'ad innama huwa Abdurrahman bin Jabir bin Abdullah an Abi Burairah bin Niyar an annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan dai an faɗi wato kuskuren da aka samu, qata'i da aka samu ta isnadin hadisi, cewa wannan hadisin Ibn Lahi'a ya rawaice shi daga Bukair. To ya ce to amma haka din fa aqda fihi yayi kuskure cikin sa da ya ce daga Abdurrahman ibn Jabir bin Abdullahi daga mahaifinsa Abdullahi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to wannan din qata ne, kuskurewa ne. Yace abin da yake mafi daidai shine hadisin Lais ibn Sa'ad daga Abdurrahman ibn Jabir bin Abdullahi daga Abi Buraida bin Niyarin, wato riwayan da muka karanta, isnadin da muka karanta, ya ce shine daidai. Allah ta'ala ya mana tawfiki.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة على سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية لك وسلطان.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alhamdulillah, yau mun gama da Kitabul Hudud an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun yi darasi ina jin kamar 11 a wannan kitab din. Karatu na gaba insha Allah za mu shiga Kitabu Saidi an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wato littafi na 15 kenan a Sunan Tirmidhi. Allah ta'ala ya mana tawfiki. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Akramakallahu, barka da aiki. Akramakallahu, kamar karatun da aka wuce yanzu aka yi na aƙida.
Na'am.
Na aƙida da ake sawa a makarantu.
Na'am.
Akwai wani ɗan uwa da muka yi magana da shi daga cikin wata firka.
Yake cewa farkon matsalar da ake samu yanzu, yaran da ake fara trainawa aƙida ake fara sa musu ba karatu ba, shi yasa suke tasowa suke ganin wasu kamar kafirai ne, duk abin da za ma shi ma kawai ba musulunci suke ba. To shi ne muke so a ɗan yi faɗakarwa akan wani irin syllabus ya kamata ma a karantar da yara mubtada akan background ɗin da kamata su fara tasowa na irin wannan.
Na'am. To, lalle yadda ka faɗa haka ne, kuma kusan magana ɗaya muka yi. Na faɗi cewa masu tasowa da irin wannan aƙidar yaƙar musulmai ɗin, wato ba rana ɗaya ba ne kawai. Kamar yadda na faɗa, fikira ce ake sawa, kuma ana faro wannan kamar yadda ka faɗa tun daga makarantu ne. Tun daga makarantu ake fara sa ma yara irin wannan aƙidun, wato irin wannan karantarwar, wanda kuma da yawa da yawa ana amfani da aƙida ko tauhidi ko gadin tauhidi, sai a yi amfani da wannan damar sai ya zama an dasa ma mutane, ko yaran ko waɗanda ba yaran ba, an dasa musu wato aƙidar ganin su kaɗai ne musulmi, duk wanda ba su. Wannan magana mala yayi ta jiya da ɗan tsawo, kuma za ka iya cewa ma kusan shi ne karantarwan shi da ya fi ɗaukar lokaci kwanan nan, shi ne ƙoƙarin yaya al'ummar musulmi za su samu taƙarub da juna, ta yadda duk musulmi musulmi ne, wanda kuma haƙiƙa samun nasara akan wannan ba zai zama an samu nasara yadda ake so ba face sai an faro tun daga makarantu ɗin, kamar yadda ka faɗa. Daga makarantu ɗin an fara karantar da yara, an fara wato sa ma yara karatukan da ba su saba da karantarwa magabata ba. Ba su saba da karantarwa magabata ba, sannan kuma waɗanda aka riga aka samu su kuma sun girma da wannan aƙidar, a hankali a hankali ai wafin wannan aƙidan daga ƙwaƙwalwarsu, a nuna musu kuskuren wannan da ma kasancewan cewa wannan ma baki ɗaya ya saba wa karantarwa addinin musulunci. Shine da kai da jama'ar ka ɗa'ifar ku riƙa kallon ku kaɗai ne musulmi, ku kaɗai kuke kan daidai, wanda baya cikin ɗa'ifar ko ya yake ba musulmi ne, ba akan daidai yake ba. Sannan kuma ba abu ba ne wanda za a iya yin shi rana ɗaya ko rana biyu, abu ne wanda dole sai an ɗauki lokaci. Karantarwa ce wadda kamar yadda aka ɗauki lokaci zuwa yanzu aka dasa wannan abun a ƙwaƙwalen wanda aka dasa, to kuma sai an ɗauki lokaci ana faɗakar da mutane ta hanyoyi mabambanta, hanyoyin da dama ne. Ɗaya ne ka faɗa yanzu cikin hanyoyin shine makarantu, hanyoyin wa'azuzzuka, hanyoyin wato duka dai hanyoyi na da'awa da ake bi tun da karantarwar da sauransu, dole sai an shiga waɗannan hanyoyin da'awa ɗin kafin a samu nasarar fara ma wayar da kawunan mutane cewa haƙiƙa wannan koyarwa ba koyarwar addinin musulunci ba ce. Allah ya tsare mu, ya tsare dukkan musulmi baki ɗaya.
Yawa, malam, na ce ni tambaya ta, yawa, na ce ni tambaya ta magana ce akan wani ne muke kasuwanci da shi.
Na'am. Ai ba na ji kwata-kwata.
Yawa, na ce mutum ne muke kasuwanci da shi, sai ya zo muna kasuwa da shi, bai taɓa buƙatar kuɗi a wajena ba. Sai ya buƙaci kuɗi a wajena, sai na zo sai na kawo masa kuɗin. Da na kawo masa kuɗin sai ya gudan min da kuɗi.
Na'am.
Ya ci har da kuɗaɗen mutane a cikin kuɗaɗen. A cikin mutanen da ya gudan min da kuɗi akwai waɗanda na sayo ɗan sau a Kano.
Akwai wanda mene?
Waɗanda na sayo ɗan sau a Kano suna yin harkokin ɗan sau.
Na'am.
To sai a cikinsu akwai mutum ɗaya wanda har da kuɗinsa a cikin kuɗin da na bawa mutumin ya gudu da su. Mahaifiyarsa sai ta kira ni, sai take cewa Allah ya isa abin da na yi mata, in Allah ya yarda duk inda nake Allah sai ya wulaƙanta ni akan mutumin ya gudu da kuɗin. Na zo nan lamba lambi akan mutumin, an yi tracking ɗinsa farko a Kano ma na fara ba da tracking ɗin mutumin.
Yanzu tambaya kake so ka yi ko me?
Eh, tambaya zan yi.
To ka yi tambaya kai tsaye saboda lokaci.
Sai yanzu akwai wadda ta ce za ta haɗa ni da wata malama a nan Kaduna. Zan je gurinta, za ta ɗan yi min taimako akan mutumin nan zai dawo da kuɗi.
Eh, ya kamata.
Sai na kira malamar, sai na tambaye ta, sai na ce mata ga abin da ya faru da ni gashi gashi, sai take ce min to babu damuwa.
To insha Allah.
Abin da za a yi, zan samo zakara.
Bacin zakara sannan zan samu za a sai allura da menene da menene.
Wato dai kai tsaye na gane da ka sa gaba. Wancan ya gudan ma da kuɗi kuma ka ƙara faɗawa hannun wata F19 ɗin.
Eh.
Shine kawai saƙon.
Ita ban yi haka da ita ba, ban ba ta komai ba. Sai ta ce ga abin da zan nemo zan ba ta, sai na ce mata ni wallahi yanzu ba ni da kuɗin da har zan
Ai ko baka bata ba dai manufarta kenan, kawai tana so ita ma ta yi amfani da wannan damar ta karɓi kuɗi a hannunka. Shine kawai. Bayan wannan akwai wani abu?
Babu wani abu.
Allah ya sauke.
Amin.
Barista ya ba da shawara cewa yana kallon idan Maulana ya dawo, ban jin ya dawo, amma in ya dawo daga inda ya tafi, ana ganin wai ya kamata in an yi sallah a tafi tare gaba ɗaya, a je a yi ta'aziyya na rasuwan shi ɗan uwa Sheikh Sulaiman Ibbi wanda ne magana ka farko kafin fara karatu. To idan kuma Maulana bai karasa dawo ba, na san dai ka'idar shine zai yi sallah a zahar ko zai dawo nan da azahar zai kuma zauna. Saboda haka tun daga azahar ɗin nan dai abin da ya gaba yana nan, kowa zai iya zuwa mai ta'aziyya na wannan babban rashi da muka yi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara jaddada masa rahma, Allah ya bashi alal illiyina bi jiwari sayyidil mursalina sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu kuma in tamu ta zo, mu ma Allah ya kyautata namu zuwa. Ita mutuwa ba wanda ya san yaushe ne zai rasu, kowa cikin jiranta yake. Duk wanda yake rayuwa a duniya akan layi yake, in ya ga bai faɗi ya mutu ba to layi ne bai zo kansa ba. Saboda haka duka a layi muke, da layi ya zo kaina kawai sai ka ga na faɗi. Kai ma in layi ya zo kanka ko me kake a wurin zaka faɗi. Ya ishe ka dai a ce mutum ya bar gidansa da safe ya fita wurin maulidi, har ma ya yi jawabi a wurin maulidi, yana zaune a kujera ya faɗi. Kaga layi ya zo kansa kenan. Ko kana driving zai iya zuwa kanka, ko kana bacci zai iya zuwa, ko kana gadon asibiti, ko kana waye da sauransu. Abin da ake so ɗan adam kullun ya zama cikin shirya wa mutuwar tunda bai san yaushe za ta zo ba. To ita kuma shirya mata shine ka ya zama ko me kake yi ka riƙa jin da mutuwa za ta same ni a wannan abin, alhamdulillah. To shikenan ka shirya wa mutuwa kawai. To ya kamata mu shirya mata insha Allah. Da na san da za a ce wa Malam Suleiman Ibbi ka zaɓi a ina mutuwa take kake son ta same ka, to daga cikin inda zai zana zai faɗi wurin maulidi. Haka ne? To kaga Allah ya riga ya tsara masa haka. Kaga wannan ya nuna Allah ya kiyaye da wani abu mutum yake yi na shashanci ya fita ya tafi wurin, tunda lokacin dai ba zai saba ba, to za ta same shi a wurin. To amma da yake aikin kenan, ina kake aikin hidimar addini, ina za ka aikin hidimar addini, sai mutuwar ta same shi akan hidimar addini. Ya mutu maru alama asha alaihi wa yub'athu alama mata alaihi. Allah ya sa mu cika da imani. Mu karanta masa Fatiha ɗaya, kul huwallahu 11, salatul fatihi 10 ga wanda suka iya salatul fatihi, ga wanda ba su iya ba kuma su kowane salati suka iya kafa 10, Allah ya kai ladan cikin diwaninsa. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya duba bayansa, Allah ya tallafi rayuwar iyalinsa da iyalinmu baki ɗaya, Allah kar ya sa wani abu na tagayyara daga bayan shi ya shiga cikin iyalinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa inda ya tafi ya fi masa inda ya bari, mu da ya bari kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da tabbatar da mu akan daidai. In mutuwar mu ta zo Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwar mu muna kan daidai. Allah ya yafe mana, ya gafarta mana baki ɗaya. Allah ya dube mu da rahamarsa, Allah ya ji kanmu, ya gyara zukatanmu, ya maida mu mutanen kirki. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وطائنا وآسينا آمين. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.